To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسول رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلى الله عليه وسلم ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Muna shafi na 60 to da bakwai da takwas. Alwajhul khamisu 67 a da takwas. Alwajhul khamis, fuska ta huɗu ta kamanceceniya tsakanin salafiyya da takwarorinsu na farko da masu zuwa nan gaba. Nan ne, nan ne. Baiti wani baiti ne? To, amma ga shi dai nan har na rubuta darasi. Wanne ne daidai ne a cikin jama'a? Ya zo a hadisi, wa fil hadisi, idza kana akhiru zamani kana qiwamu dinin nasi wa dunyahum ad-darahim wad-dananir. Idan ƙarshen zamani ya zo, da Allah aiwa yaran nan magana su koma can wancan gefe, 'yan makarantar nan. Idan ƙarshen zamani ya zo, dina ne da dirhami za su zama su ne majinginar addinin mutane da rayuwarsu. Addini shi ma zai zama an jingina shi da neman kuɗi, ba neman lahira ba. Akwai wata riwayar ma da ma'aiki ke cewa ba na jiye muku tsoron shirka bayana, ina jiye muku tsoron kokawa akan neman duniya. Lakinni akhsha alaikum an tanafasu alaiha. Wannan sabon ɗab'in da za a yi, Allah da zan ƙara riwayoyin waɗannan saboda su daɗa fitowa da al'umma haƙiƙar me ake ciki. Wannan musiba ta zaman addini sana'a a yau, to alama ce ta alƙiyama. Allah kai mana sutura. Wa yakfi fi isbati dhalika anna ahada ad-du'ati as-salafiyyin al-mujaddidin mata wa taraka wara'ahu min al-amwali fi rasidihi al-masrifi ma ya'jizu an ushri isharihi aqdabu at-tijara wa kibarul asriya duna an yatasaddaqa ala nafsi walau biqadri mafhasi qadatin yu'badu fihi Allah ta'ala bismi sadaqatil jariya. Sai na ba da misali. A gaskiyar misali, a gaskiyar magana, wannan misali na buga shi da 'yan salafiya saboda kansu muke magana, amma musiba ce kad ammat bihal balwa, ba 'yan salafiya ba 'yan ɗariƙa ba wasunsu, cewa malami mai kira zuwa ga Allah ya mutu a akawunt ɗinsa ya bar kuɗi da 'yan kasuwa ma sai wane da wane ne ke da wannan kuɗin. Ba wannan ne musibar ba. Idan Allah ya buɗa wa mutum wannan, zalika fadlullahi, ya zama halal shine muhimmi. Amma inda musibar take cewa masallatai, makarantu, a amalun alkhairi ba su nuna dukiyar ba. Me ya nuna ta? Banki. To a nan musibar take. Wannan dukiya In ma ta halarci, to ta zama musiba a gun mai ita, ko ba malami ba ne, ballantana kuma yana da awar malantaka. Dukiyar da ma ya ajizu an ushirin ishari a kaɗabu tijara wa kibar asiriya. Ushirin ishari shine a kasa 10 a ɗau ɗaya, a kasa 10 to ɗaya. Ba ma kowa ne yake da irin wannan dukiyar ba a ƙuduban tara dukiya, musamman ta wancan lokaci. Ana magana shekara 10 baya, darajar naira ai ba kaɗan ba ce. Miliyan a lokacin girma ne da ita, ba irin ta yanzu da ta zama. Sai ka ji yara suna maganar miliyan, kuma da gaske suke. An taya wani abu nasa naira miliyan ya ƙi siyarwa, ko aure bai ba. Amma an da yin aka ce ga miliyan ɗin, fargaba zai. Shekara 10 bayan nan aka ce ga naira miliyan, rawar jiki kake ka ganta, ka ga tsuranta a idanka. In dai ba gunda ake harkar kuɗi ba, ai jan aiki ne ka ga miliyan. Shekara 10 baya miliyan 1 tashin hankali ce. To a ce malami ya bar irin wannan miliyan ɗin har 500 a wannan lokaci. Masallaci bai nuna ta ba, makaranta ba ta nuna ta ba, ayyukan alkhairi ba su nuna ta ba, amma an shiga musiba. Kun ga annabi ya gaskata. Wannan ba kuɗi ba ne mutane suke ganin wannan wato hutu ne ko ni'ima ce, wallahi musiba ce. Kuma musiba ba a duniyarka kawai ba, har a lahirarka, ba kuma a lahirarka kawai ba, har a duniyarka. Domin yanzu kuna ganin turawa da ba su imani da lahira ba, a ba sa yadda a gunsu ta waya ce. Eh, kana da dukiya irin wannan tana ɓoye, a gunsu ba mutum ba ne kai cikakki. Ku duba artaban da aka yi na yaƙin neman zaɓe tsakanin wannan matar da wannan da ya kada ita, da mai ta ƙoƙarin shatale ƙafarsa ca baya taimakon gajiyayyu. Ni na ji wani debate da suka yi, ta gaza shi a wannan, sai da aka tafi aka yi bincike kan kamfaninsa da ma'aikatansa da ya yake biyansu da irin alaƙarsa da gidajen rauna na mahaukata, yara marasa gata irin wannan. Sai da ta fito da ya wahala kan ya kwaci kansa a wannan, sai da ya ta fito da caka-cakan irin abin da yake gudana tsakanin kamfanonuwansa da guraren ayyukan alkhairi wanda suke za su nuna wa duniya shi mutum ne, ba don lahira suke ba su. A'a, kai mutum ne, ba naman jeji ba ne. Ka tara kuɗi mashasha, mutane na buƙata, ka ɓoye baka ba su ba, kai ba mutum ba ne. Su kawai wannan ce, wannan hisabin na duniya shine a gabansu. Da haka za ka cancanci a baka ƙuri'a don in kuɗin mutane suka zo hannunka an san me za ka yi da su. A baya sun shiga hannunka, abin rahoton ya kai ina ka tuttura su. To yanzu in suka shigo, inda ka tura waɗancan nan za ka tura waɗannan. Saka ka cancanta a baka ƙuri'a ko hana ka. Kawai magana kenan. To fa akan wannan irin bankaɗar sililin da aka yi mai ba na wasa ba ne. Duk wata hada-hada da ya yi sai da ya fito da bayaninta. Ga irin ribar da ya samu a harka kaza, ga yadda ya da ribar, hisabi a duniya. Wannan ba su imani fa da lahira ba. To, amma ga shi yadda suke wa kansu hisabi, Allah kai mana sutura. Nan nake cewa alal qari'i an ya ta'ammala wa bi hadha al'am, a wannan shekarar 2016 wadda ta fita, watan da ya mutu, waqa'at fadiyatun ukhra haythu ta'amara salafiyatu fi nabi al-amwal al-ammati ma al-mustashar al-amni li ra'is Nigeria. Ku shigar da li ra'is Nigeria, ku rubuta wannan da biran ku, al-amni li ra'is Nigeria. A wannan shekara ta 2016 da ta fita, aka kuma samun wani kwatsam ɗin. Waccan ta wuce shekara kusan 10, wannan bara aka yi da sunan addini, sai gashi an yi wakaci waƙa tashi da dukiyar al'umma, an raba wa malamai, sun shaƙi aljihunansu, talaka yana wayo wayo.
Kuma da sunan wannan abu an fidda shi dan a ceci rayuwar talaka, kuma ba a ceci rayuwar talakan ba, aka raba musu suka zuba aljihunsu. Al'amru allazi dalla ala kaunihim mustagillina lid-din al-akli bi laysa illa. A nan muka ji da kunnenmu daga irin waɗanda aka ba wannan kuɗi, ya zo yana bayanin wai ga yadda suka yi da kuɗin, saboda yawan kuɗin ya ta ƙarairayi, ƙarairayin da ba hujja a ƙasa. Ce sun yi wa guragu 100, dubu dubu kaza, ƙafafuwa sun wa masu yankakken hannu dubu kaza, hannaye sun wa marayu dubu kaza, kayan sallah da abincin azumi. A ina shaida? Kawai na neman yadda za a tura kuɗin ne, a tura su, a tura, a tura. To annabi ya gaskata ko bai gaskata? To Allah ka tsare mu da irin wannan taɓewar. Mutum ya tara dukiya irin wannan, ko ta halal ce, wallahi idan dai bata abbaro ayyukan arziki ba, musiba ce. Wallahi musiba ce, gwamma kar Allah ya baka ita. Dan ga misali ne na baku gun mutanen duniya ma, ga idan da suke kallon mutumin da ya tara duniya, ya tara abin duniya, bai aikin kirki da shi ba, cewa mutumin banza ne shi. To ya kuma mu da muka imani da alkiyama da hisabi, Allah zai bi ka daki daki kan wannan abu, ta ina ka samu, mai kai da shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, in alkiyama ta kusa addini zai zama kasuwanci. Allah kai mana magani. Asamana Allahu min hawani fi darain. A ce malamai su suke rigyangen a daga kadara su siya. Wannan ba ilimi ba ne, ba malanta bace, musiba ce wani. Kuma kai asali malamai musibar da aka jarbe su yanzu da ita ta san sai sun tara abin duniya, musiba ce. Ku ji ni da kyau, dole muku wannan nasihar, domin musamman ni da wasu suke min kallo bai-bai, ya kamata su fahimce ni yadda nake. Ban taɓa tafiya a bayan in samu abin duniya ba. Duk da ana gani na alhamdulillahi Allah yana min komai ina zaune. To amma ku gane bambancin Allah ya dinga ƙaddaro maka abu da ka dinga ƙulle-ƙullen sai ka handamu ka ci dukiyar da ta haramci gare ka. An fahimta? Da yawa kallon da ake min, da ina da wannan abin da mutane suke zaton ina da shi, ga wuraren da za su tona muku. Makarantun nan da masallatan nan da filayen da suke hannunmu. To idan da wannan abin da ake zato, a nan za a gansu. Da ni a fahimta ta wannan ita ce ribar malami. Kuma kai malami, me naka dan baka da kuɗi, me matsalarka? Dama zo gunka dan kai na da kuɗi. Yanzu ne abu ya zama musiba, malaman suka canja wa lamarin fuska. Ya zama yana daga cikin kwaliti na malanta yanzu a ce me yake da shi. Har ya zama yanzu a gari cikin lissafin cikar malantan mutum, wace irin mota yake hawa? In motarsa karama ce, iliminsa ma ƙarami ne. In katuwa ce motar, to babban malami. Wani irin gida ya mallaka? Idan gidansa na ƙasa ne, wannan malami ne na gargajiya na da ne, an daina yayinsa. Amma yana da ƙaton gida, to ko ya ja nasi ba daidai ba, a ce daidai ja. To kuma wannan musiba ce a cikin al'umma. Imamu Shafi'i yana cewa alayya siyabun law tuba'u jami'uha bi falzin laka anal falzu minunna akthara wa bihinna nafsun law tuqasu bi ba'diha nuqudal wara kanat a'azza wa akbara. Ina sanye da tsimma wanda da za a sai da shi sisin kwabo ba mai siya. Wannan yana faɗa shi ne ga wani ɗan adam da ya zo daga nesa yana jin labarin Shafi'i, da ya zo yana jiran Shafi'i ya fito, Ya ga wani basaraki a saitacci, akwai shi surar da yake zaton haka zai gan shi, yadda yake jin labarinsa, sai ga ya fito a tsimmace. Ya ga da miki an ce Shafi'i ne, wannan ne shine Shafi'in, haka haka yake Shafi'i. To shine al-Imamu Shafi'i sai ya ja masa wannan, ya ce haka ne, ya ce ni ne Shafi'i, kuma lallai tsimma nake sanya da shi, kuma da za a sa masa sisin kwabo ba mai siye. Amma abin da yake cikinsu shine muhimmi, shi wannan annabsu kenan. Kad aflaha man idza zukiyat. To law yuqasu bi ba'dha nuqudal wara, da za a kiyasta duk kuɗin duniya da shashin ta ba dukkan ta ba, kana ta'azza wa akbar, ta fi su girma, ba za su iya siyan ta ba. Duk kuɗin duniya ba su iya siya zuciyar da Allah ya mata arziki da iffa da izzatun nafsi. To kun ji wannan sadaka irin su ya kamata su zama kuduwa a yau ga malamai. Allah ta'ala ya mana sutura, ya tsare mu taɓewa. Ya rabbi. Wa man qasa baina ma sabaqa min qawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi wasfi ad-dajjal wa tariqi da'awati ila dinihi al-mash'um bil ahmarain, wanda ya kista tsakanin abin da ya gabata na hadisin da muke sharhanta cewa dujal in zai zo da kuɗi zai zo da kuɗi, dujal zai zo zai yaɗa addininsa da mi? Da rabon tsari. To kun ga a hankali, tun da dama dujal ba lokaci ɗaya zai zo ba, sai an share fage. To kun ga masu share fagen dujal nan za su zo da irin tsarin dujal ne, domin ba da haka ba za su zama masu share fage ba. To ku kiyayi wannan, za ku ga addinin su da a ƙarƙashin rabon tsari yake yaɗuwa, kuma an san su waye. To kun ji inda karatun ya taso. Kun ji daga inda karatun ya taso. Zahara lahu wajhu shabahi bainahuma bima la yad'u lishakki majala inda kulli muwaffaqin. To zai ga fuskar kamanceceniya tsakanin dujal da salafiyya, kamar da ba ta buƙatar sai an maka dogon bayani in Allah nufi ka da gane gaskiya. Ka san waɗannan suna sharar fagen wancan. Dujal annabi ya faɗa zai zo da kuɗi dinga rabawa ana shiga addininsa. Salafiya kuma ta zo ita ma da kuɗi tana rabawa ana shiga addininta. Sun yi kama ko ba su yi ba. Amma ɗariƙun nan na ahalullahi da me suka zo? Da me suka haɗu? Da kuɗi ne? A'a. Da roman baka na duniya? A'a. Sun yaɗu ne da girman Allah, da tsoron Allah, da zikirin Allah. Da wannan aka san su, da wannan aka ƙaunace su, da wannan aka shige su. To kenan waɗannan sun fito ne daga lamarin Allah. Na mun yadda akwai kauci yau ya shiga cikin ɗariƙa sosai. Wannan kuma wani abu ne daban. Asalinta ake magana, ba a magana far'i. Ai asalin kowa ya san ba haka suke ba. Shehu Usmanu da ya ce da Didi ya buɗe arewacin Najeriya da makota, amma ya yi rayu, ya taɓa nuna sha'awar duniya? Yana daɗa ƙarfi, zuhudinsa yana ƙaruwa. Da ya gama buɗe sun ma ya kakkafa masarautu, bai yi sarauta ba shi, rarrabawa ya yi tsakaninsu, shi bai ba. Shi Usmanu bai taɓa sarauta ba, bai taɓa yi ba. Amma man Bello ne ya fara sarauta, ɗansa shi ne amirar muminin na farko, shi Shehu Usmanu bai yi ba. Da ya rarraba nan shiyar ya ba wa wancan, wancan shi ya ba wannan, wannan shi ya ba wannan. Yana na ɗakin halwa. Idan lokacin karatu ya fito, ya gaya mutane abin da ya sawaka na abin da zai gaya musu na shirya, ya koma gida ba za a kuma ganinsa ba. Akwai farar da ma galiban akan tefi zama, haka malam yake mana. Ƙwarai, akan bishiyar ƙaya yake zama a cikin gidan ma. Akwai inda yake makalkale har bacci yayi agun. To wannan su ne mutanen Allah.
Allah kai mana sutura. Alwajhul khamis, fuska ta biyar ta kamanceceniya tsakanin salafiyya dawa da dajjaliya, inkaru salafiyatul istishfa'a bil qur'anil karim. Musawa 'yan salafiyya waraka da alqur'ani, waraka ta magani, ba waraka ta shari'a ta ma'ana ba, waraka ta magani ta hissi. A rubuta laya da ayar alƙur'ani, ko a rubuta ayar alƙur'ani a sha, ko a yi tawaida a ruwa, ko a yi hirji a karanta a shafa a jiki, ko a tattofa. An suna cewa wannan duk shirka ne. To wannan shi ma yana nuna cewa su ɗin nan share fage suke wa dujal kawai. Daga ina na fahimci wannan? Daga faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faman adrakahu ay Dajjal minkum falyaqra alaihi fawatiha suratul Kahfi. Wanda ya riske shi cikin ku shine dujal. To hirjin dujal ka karanta, ka dinga ta'awizi da suru ayoyin farko na suratul Kahfi. Suratul Kahfi wannan tamu, don haka ashe a cikin kafi aka sa maganin dujal. Kuma kun san ayar ƙarshe a goman nan ita ce izawal fitiyatu ilal kafi, matasa suka dandazo a ciki a kafu, faƙalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wannan ita ce gidiggat, ita ce ta zargadan da za ka turara dujal yanzu ya baje Ashabul Kahfi. Daga ce fawu ilal kafi, ku shiga. Gashi ku alhamdulillah ana ta shiga. Yanzu dai kun ga jiya iwar haka muna can an girka daga a Jos, ga su kuma muna nan mun girka daga a Jami'ar Rasul Tukuntawa, Tukuntawa Sabuwar Gandu. Don wannan masallacin ya haɗa, za mu ce Tukuntawa Sabuwar Gandu, don shine boda tsakanin unguwannin biyu. Da haka shi masallacin ne na Tukuntawa ne, na Sabuwar Gandu ne, boda ne. Nan ita ce boda, a boda kuke nan tsakanin Kano Municipal da Kumbotso Local Government, insha Allah ta'ala. Kuma shine tudun mun tsiran, musamman ga 'yan eriyar, muna kiran su su amsa kiran Allah, su taho zuwa ga wannan kogo na rahama da Allah ya kawo ya aje a cikinsu, kogon da ake tasbihi, ake tahmidi, ake talili, ake takbiri, ake riyadul janna. Don haka ya jama'a, idan ka karanta wa dujal a farkon suratul Kahfi, konewa zai, ma'ana ba zai tasiri kanka ba. To dujal ma kenan yaya kuma masu sharar fagen dujal, sadda aka kama Ashabul Kahfi, yadda aka yi fawo ilil kafi, kaga ba da za su da kai. To duk mai son rigakafi daga masu sharar fagen dujal, to rigakafin dujal Ashabul Kahfi. Sai ku ce duk mai son rigakafi ya to Ashabul Kahfi. Haka aka yi wane mutum, ai ba a haɗuwa. Kuma ku duba duk garin da za mu wuce sai ku ga matasa kawai sun fito sun rufe hanya. Baka taɓa jin sunan garin ba ma, kuma a masu zuwa mu baya amma su ba su zo ba. Ashe wanda ba su zo mu baya ba sun ninninninninka. To wannan wanda suka zo, wannan abu ne Allah yake ce mana ku rabu da wanda suke gutsuri tsoma. Ga irin abin da nake muku, ku na ba ku abin da ya fi alheri, na bar musu shirme. Shi ne abin da Allah ya ce mana. Ko kuna son in ƙwace wannan in ba su ku, in karɓi wannan shirman in ba ku? Ca ba masu, Allah ba masu, Allah ba masu. Mu je wannan gari matasa, kuma ku kula za ku ga fitiyatu ɗin matasa, haka za ka gansu kuma Allah ya rina zuciyarsu, ba wanda zai iya juya ta.
Wani kaidi, wani kulle-kulle ko wani rabon tsari, in ka gansu ka san sun fi ƙarfin wannan wasannin. Dan Lahadi. Karatuttuka a wani ƙauye ɗan Lahadi. Sun zo a je wannan gari, a waje wannan gari, a je wannan gari, wani gari kamar za su daga motar washi fedare. Na ce wannan kaga dubbin da nake wa hanya sadda ne dabdalabin hanya na ban taɓa sanin garin sunansa ba, amma gashi. To saboda haka alƙawarin Allah ne. Qul i'malu. Wanne? Eh, na Jos ɗin ba? To a irin wannan ma ba za su kirgu ba. Saka ja jama'a, qul i'malu, mu dai mu yi dan Allah. Wanda man ka da na Allahumma fakiduhu, mu bar wa Allah kula da mu da lamarinmu da mai da martani kan magautanmu, mu dai mu tsaya a kan yi wa Allah aiki. Kaji ko? To Mambila, kaji dutsen da ake da kamar lahira ake ganin sa, ga ya Ashabul Kahfi ta ji har Mambila, an ce na Mambila ma suna tafi. To Taraba dama sun yauci tan Taraba suke ta zuwa. Ai tuntuni Taraba ta ba mu rabon mu. Taraba ai an daɗe wannan, sun daɗe da shiga cikin kogon tsira. Allah mun gode ma. Wajahu shabai fi hadha al-hadith wa inkaru salafiyyati al-yawma al-istishfa'a bil Qur'ani wal intifa'a bihi bi hadhihi al-kayfiyya. Da haka nake ce muku in na zo zan zanci an yi marƙabu waɗancan ta nan, waɗannan ta nan, kowa so yake yagi jikin Ashabul Kahfi. Sai in ce muku cancanta muka yi. Mu me yasa ba mu damu da mutane ba, ruwanmu da su. To a tashi karatu sai ka kawo nawa ne? To a riƙe sai mun tashi karatu. Jama'a da fata ana jina. Mu ai kun gani Allah ya mana suturar mancewa muke yanzu banda harin haike mana da ake mancewa muke da ma samuwar mutane ba abin da suke yi ba, amma su ba sa iya bacci saboda tuna lamarinmu. Kuma wannan ya isa raba hukunci tun daga duniya. To mu ci gaba da aiki yanzu dan Allah jama'a, abin da jiya aka je na alkhairi aka yi motsa matasa a cikin Allah da dasa waɗannan zikirai azkaru nabawiyai, duk mai hannu gun hana a yi wannan bai zama magaucin Allah ba. Abin nan da aka yi a jiya, wasu mu kuma ba za su je su yi wannan abin ba, sun je ya yi shirbici kawai. To sanaka wannan abu ko za mu rasa ranmu riba ce. Ku ta ci gaba wannan baitukan da nake faɗa muku fa dan ku rera ku ji daɗi nake ta maimaita muku su ba dan ku rera ku aƙida. Wallahi la nakhsha mautan billahi bal hiya asna min al-qusuri wa hurin tabghuna bal hunna adna. رويما دون أدنى نسب ولا تمنات الأتعاب حسا ومعنى فلتقتلونا جميعا وسقونا ماء المجنة واتوا من الكيد ما أوتيتم كل مجنى. وتقبل روحيهما دون أدنى نسب ولا تمنات الأتعاب سوى معنى.
والآل آل كساء من فيهم نتهنى، واسكب على شانئهم غيظا وبغضا ولعنا. سن وما أرغم الله من قد قتلوا عليا وحسنا، وبدد الله جمع العدا كما نتمنى. وتقبل روحيهما دون أدنى نصب ولا تمناة الأتعاب سن ومعنى. كفى بما حل عجبا قتلوا عليا وحسنا، سقوهما ثم لما اتخذا من الحق مغنى. جود وتقبل روحيهما دون أدنى نسب ولا تمناة الأتعاب san wa ma'ana. Wannan ina ta maimaita ta dan zuciyarku ta dake, ya zama nan mutuwa kawai ta ƙara mana tafiya ba ɗar. Don ni na san magana mutuwan nan yadda suke faɗa za ku yi ta yi za a yin, sai dai sauya mata kamanni. Ko an ga wannan ta tsaya dan ta tonu, to wallahi za su koma wata layi wallahi. To mu kuma mun shirya wallahi, yadda suka shirya za suka ce za ku yi ta mutuwa, mu kuma mun shirya mu ta mutuwa. Fadalla haza ala kaunihim Musa wasu istishfa'i da alqur'ani da intifa'i da alqur'ani, sai nuna mana cewa ala kaunihim min hizbid Dajjal, tabbas su ne rundunar Dujjal. Izil hadisu musarrihun bin najati liman wazaba ala qira'atil ayatil mazkura bi kammiha wa kayfiha. Domin shi wannan hadisi da muka karanta ya nuna mana ƙarar cewa tsiran mutanen wannan lokaci da Dujal zai bayyana sai waɗanda suka lazimci istishfa'i da hirji da alƙur'ani da wannan ayoyi da aka ayyana na Suratul Kafi. Su kuma a gunsu yin irin waɗannan abubuwa na hirji ma ba kyau, kaga su ba za su yi ba. To duk wanda bai ba kuma me ba za a tsare shi daga Dujal ba, wanda duk ba tsare shi ba zai zama mai cikin mutanen Dujal. Su wa suke istishfa'i da hirji da Qur'ani? Muni. Kun ga ashe in Allah ya so ya dasar da Dujal zai bayyana ba mu a cikin mutanen Dujal. Su ko waɗancan su ne za su zama cikin runduna su. Allah ka tsare mu. Wam la yarawna hilyata zalika bal wala mashru'iyyatahu, ba su ganin halaccin yin haka. Da hadisan da za a kawo su Musa ba su ganin haka daidai ne. Wa mujibu zalika wa adamu najati min ad-dajjal wa indimamuhum ila hizbihi. Wannan yana tabbata mana ba za su tsallake shi Dujal da sharrin Dujal ba, kuma za su ruguntsuma cikin rundunar Dujal. Da haka kenan yanzu suna mai share fagen Dujal. A'azana Allah wa ajarana. Wannan hizbi namu Allah mun gode maka bisa ni'ima. Gashi ana faɗa maganin hatta walau waɗannan ayoyin sharri sai Allah ya zama yasa a cikin wannan tafiya. Dan kun ga ba mu ba fa wannan abubuwan muka sani muka ɗauko sunan ba. Wannan tsarawa ce da Allah ke mana ma'al ayyam. Sadda aka sa sunan an dai san girman nasu, amma waɗannan sirrukan yanzu ke ta fitowa. A sadda aka sa sunan ba wannan abubuwan aka sa shi ba. A'a, Daga baya ne Allah ke ta fito da waɗannan cewa su ne awanul mahdi. Sanda aka sa sunan bonan bata fito ba. Su kuma ne qatalatu dajjali. Duk ga ta yanzu muna ta ji daga bakin manzon Allah. To wannan ita ce fuskar kama ta biyar. Fuskar kama ta shida da nake ce muku takwas, ina nufin a rukunin farko, amma hadisin ƙarshe da zan sharhance shi zai jawo kamanni 10, in an haɗa sai zama 18. Fuskar kama 18 za a samu. Fuska ta shida, wannan ba za a gyara ta ba ne jama'a, cikin nan ba a jiye ba ta yi, ɗazu ta fi ƙara. To a gyara mana don a dinga jizo yau ku ka gani. Amin. Alwaju sadisu, fuska ta shida, kaunu imami sufiya sayyiduna al-khadiru huwa za'imul muqawimin lid-dajjal. Shugaban tawagar sufayi shine sayyiduna al-khidru. Al-khidru alaihi salamu shine shugaban sufayi, ba ta'ammali da kowa sai sufayi. Da haka za ku ji labaran Khidir ma sai a bakin sufayi. Kai hasali ma su salafiya ba su ma yadda yana raye ba, musuwa suke an ce Khidir yana raye. Shi ko hadisi yana nuna Khidiru ba ma wai yana raye ba ne kawai, yana zaune ne zaman jiran yin arangama da dujal. To ashe su waye rundunar Khidiru? Wanda suka yi imani akwai Khidiru ko masu Musa ma cewa babu ma Khidirin? Waɗanda suke ƙin Hidirun, suke ƙin a faɗe shi, suke ganin ma tatsuniya ne Hidirun, ko waɗanda suke son Hidirun har suke ma faɗar suna albisharar ganinsa, suna ma gamuwa da shi. Su waye ciki nasa kenan? Masu ƙaunarsa, wanda har ma ana wasu karama su gan shi. To wannan duk yana nuna mana wani runduna ce ta dujal, wace runduna ce ta manzan Allah. Sai na Khidru shi ne a shugaban sufaye. Kuma ko Ƙur'ani ka koma kana son ka tabbata magana ta, za ka ga labaran Khidru ba da wanda suka kama irin sufaye. Ka duba za ka gani, ɗauko sirar a ulama zahiri, malaman rusumu, ka gwada da abin da Allah ya ba mu labari kan Khidir, za ka ba su kama ba. Ɗauko labaran su Shehu Junaidu, su Hassan Basari da sauran irin manyan waliyan Allah masu ƙadami irin nasu, ka gwada da labaran Khidiru sai ka ga sun yi kama kamar kwabo da kwabo. To sannan duk a jawan nan shi yau da an ce Khidiru ma kawai ana kallon ka sufi, kana faɗar Khidiru a gun yan salafiya wannan sufi ne, za su fara canja maka kallo kana fara magana Khidiru. Haka ne? Suwa suke faɗar Khidiru, suke ƙaunar Khidiru, suke magana girmansa? Sufaye ne. Wannan ce kai ya mutu, kai ƙarya ne, kai kaza ne. Ku duba ta a cikin ibadar tawassuli da ake a cikin mi'adi hizbi, shi wani Abdul Qadir Jilani yana tawassuli da Khidru, yana cewa sakhirli abdaka al-Khidr alaihi salam. Ya yake a baya, yayin ya farkon yake? Ana ja wannan bayan kafin ya zo an tusakhira li wa an tusakhira li, kafin ya faɗi ta ai yayi shimfiɗa ka wuce. Wal azma la taghdab alai wa an tusakhira li abdaka li Khidr alaihi salam. Ashe kun ga su waye abokan tafiya Khidru? Ashe Abdul Qadir na roƙon Ubangiji ka huwace min Khidru. Ku ji da kyau. Kuma da wannan na baku labarin na wasu daga sufaye nasiha da ba su gane nasiha nake ba, suka ɗauke ta a matsayin taɓa su nake, cewa wai wani muridi na Shehu Abdulkadir yana zaune a zawiya, sai na mai shara, yana sharewa zawiya, sai ga wani dattijo ya zo, sai ya sallama, sai ɗaga kai kawai, ko kallonsa bai ci gaba da shararsa, sai da ya mai kusa uku ne ya ƙi saurare shi. Sannan sai wannan dattijo sai ce masa, kai bawan Allah, wai baka san waye ni ba ne?
Sai ce na san waye kai, ba kai ne Khidru ba ne? Sai ce to amma ina ma magana kai banza da ni. Ce ni Shehu Abdulkadir ya ishe ni, me zan da kai? To yanzu wannan hikaya to mai daɗin dai na duba littafin Ƙadiriya dama ban same ta ba. Dan in raddinta a duk littafin da na same ta tare da biyayya da ban girma ga kowaye, in girmama shi kuma in mai raddinta. To sai na bi na bi na bi a littafin Ƙadiriya mazanu na samun ta dubba ita na ci alhamdulillah. Dama ina jin ta ne a bakin ‘yan uwanmu na ɗariƙa, a bakin shonan Tijjaniya nake jin ta wannan hikayar. Amma a littafin Ƙadiriya na duba ba ita, kuma na duba da niyyar in na ganta in raddinta kowane shehi ne ya faɗi ta, saboda annabi ne gaba. Zan karanta muku a nan, annabi yana faɗa cewa sanda Khidir zai bayyana duk duniya ba irinsa. Eh, kuma kun san su ne ƙarshen duniyar bayyana su. To kuma da su annabi yake maganar al'umma ta kamar ruwan sama ne, ba a san ba na farkon ne ya fi ko na ƙarshen. Na farko sai ya sauka za a yi shuka, na ƙarshe in ba shi ƙonewa za ta yi, amfanin ba zai ɗibu ba. Kaga kowanne dole ne, yadda ba za a yi shuka ba sai da na farko, kuma ba za ta kai labari ba sai da na ƙarshe. To da su fa Khidir yake fa, ya kuma so ƙarare ya faɗi me yake nufi a cikin hadisin nan na Muslim cewa rajulun huwa khairun nasi fa yakhruju lahu rajulun huwa khairun, wani mutum zai fito masa wanda shine mafi alkhairin duk mutane, amma na lokacin waqata izin ko yawma izin. To yanzu sai wani shehi ya ce ai muridin sama yana shara, Hidir ya zo ya ƙi kai, ko ba Hidir ba, ina biyayya ga ma'aiki, ai sallamawa ce ka ki amsawa. Ai kun ga wannan ba daidai ba ne. Ya waje baka amsa, ko shehin naka ne yana ka ce masa ba zan sai na yi. Ah, Allah ce za ku yi tun bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ba alqur'ani ba ne? Ba ku amsa ba. Ku daina wani ɗarɗar. Ana maganar Allah da ma'aiki, kowa biyayya zai, ana magana gurin wani kuna wani ɗarɗar. To ko shehu waye ya ce a yi sallama don shi an isu da shi kara amsa, ƙarya yake. Yana wani ɗarɗar, ba wani abun tsoro a wannan lamarin. Allah shi ya umarnin an yi sallama a mayar. Ya za a ce wani shehi ya ce shi ya fi ƙarfin muridansa su mayar da sallama, shi ne ma kuma ke sallama. Wani ta ce musibar da ta jawo Allah ya fushi da ɗariku. Kuma ba za mu gyara nan ba, zai ta kawo musibar. In muka gyara, ba wai Allah muka gyara ba, kanmu muka gyara. Kuma wallahi ba wannan a cikin maganganun shi wannan ƙara musu ake. In dai shehi na Allah ne, ba za ka samu yanayi wa Allah rukunsa kai na kashi irin wannan ba. Ah, to da me ya zama shehun ne? Ba biyayya ba ce, kuma ƙarshen biyayya ta zama kangara. To me amfani tun farko me yasa ya biyayya? Ai bai dace biyayya ba tun farko. Sai da ya kai nuna kuma abin da a farko barinsa ne ya bashi daraja. To kar ku dinga wani ɗar. Dan an zo da gyara irin wannan ku karɓe shi saboda shi ne zaman lafiya. Da haka ya jama'a, annabi shi na shi Abdulkadir shi cewa kima da Allah ina tawassuli ka huwace min Khadiru, ka huwace min Khadiru. Kuma yasa wannan a cikin addu'o'in da ake yi a mi'adi, a mi'adi na Kadiri. Sharaɗi ne duk sanda aka zauna sai an roƙi Allah ya huwace Khadiru, saboda me? Sadda Khadiru zai bayyana shine khairun nasi, duk madadi a hannunsa za a karɓa. Da haka yanzu sanda wani zai ce ai Khadiru zai bayyana za mu bashi ɗariƙan mu, kaga ya ƙaryata ma'aikin Allah. Dan shi cewa in ya bayyana duk duniya ba ya shi. To ya za mu ƙaryata manzan Allah mu gaskata maganar wani shehi kuma? Kuma sannan ma wace shehin ya faɗa? Shehi bai faɗa ba. Masu neman tara jama'a dai suke ƙaƙƙara maganganun da suka san mutane sun ji za su ji romo su taho da yawa. Tara kaɗan da gaskiya ya fi maka masu yawa na ƙarya.
Kuma da malamai za su gani, ai gaskiya ta fi ƙarya ma tara al'umma. Ta nake yanzu irin wannan tsayawa kan gaskiyar gwargwadon iko, ko da ta saba da kai, ka iya gyara wa kanka. Ita ta sa jiya tun da muka fita muka yi kudun nan, muke tadda dandazon masu karɓar gaskiya gari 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 gari. Ban taba zuwa garin ba, su kuma ba su taba zuwa inda nake ba. Amma malici ku kashe wannan abar, in ni na gumi jama'a suna jin sanyi, ba komai. Wannan gumin da nake na magana ɗabi'a ce jama'a, kuma alhamdulillah haka ma'aiki yake. Eh, wannan abu ne mai kyau. Eh, abu ne mai kyau, sifar ma'aikin Allah ce, yana gumi yana magana, da haka murna nake da wannan sifar, ina gumi. Allah mun gode ma Allah, ka daɗa ɗora mu a hanyar ma'aikin Allah. Har muka je Jos, kuna gani, mu wuce wannan gari, mu wuce wannan gari mu to ashe ita ma gaskiyar nan za ta iya tara jama'a. Dan da ba ta tara jama'a, za mu ga wannan jama'ar. Yanzu taron da muka je muka yi, ku dai kun sani. To gaji ma har a cikin masu rakiya ta ma an ta karɓar ɗariƙa a hannunsu. To alhamdulillah. Yanzu wannan taron inda za a raba tsari a haɗa shi ne, nawa za a kashe? To kuma tun safe ba, tun safe jama'a suke, mu ba mu shiga garin ba sai la'asar. Ashe ita gaske na fa ba abin a guje ta ba ne. Na za ka iya shan wuya, gata muna sha, sai dai kuma wuyar mai riba, domin ai Allah yana tsare mana duk abin da muke, na rubuta mana ladansa. Ga uwa uba nasara. Inna jundana, inna jundallahi humul ghalib, wallahu ghalibun ala amri walakin aksara nas la ya'lamun. Gaskiya ana ba ta wahala, amma ba a mutsike ta. Kuma ku karanta tarihin musulunci gaba ɗaya, na ce gaba ɗaya, tun daga farkon Annabi Adam, za a yi gumurzu, a yi ta wahala, a yi ta can fama, a jarrabi masu bin gaskiya da rauni, a ƙarfafi makirai, ta yadda in ka kalli faɗan sai ka ga ba za su taɓa kai waɗannan na gaskiyar, ba za su taɓa kai labari ba, ka za ka gani. Amma ana kwana ana tashi, wata ran sai an zo ana mai da labarin, kana mamakin wanda an taɓa yin haka. Ta zo nan duk tarihi zai rubuta cewa Ashabul Kahfi a marƙabinta na tsayuwa akan gaskiya gwargwadon iko, sai da ta dinga ta kai ga aka dinga ɗiban gawawwakin matasa babu gaira ba dalili. Kawai matashi ya shiga gida ya kwanta ya kama aman jini, a tashi ya mutu. Duk akan kawai mun tsaya kan gaskiya. Da wanda muka zubar wa zamun da muka takawa. To ko da Allah da fa ma abin ya zama na Allah ya biyo da shi ta hanyar ludufi, da ya ga dama sai ya ɓoye abin. Shahidinku na farko da bata tashi ba, wallahi da mafi yawan ku ba kwanan yanzu, wallahi da mafi yawan ku ba kwanan. To hakan ma Allah yana gata, yana mana gata ne, mana gata ne. Sai tsare ya fara nuna a shahidi na farko al'amarin da ya lalata shirin na azzalimai. Da haka ya jama'a, qawlu fa yakhruju ilayhi yawma idhin rajulun huwa khairun nasi. Haka manzo Allah ya ce yakhruju ilayhi yawma idhin rajulun huwa khairun nasi. Sai wani mutum ya fito wa dujal a wannan lokaci wanda shine khairun nasi, fiyayyen dukkan mutane. Yanzu ya kamata wani ya ce zan bashi ɗariƙa ta? Annabi ya faɗi wannan kansa. Kai baka tafi karɓar ɗariƙa hannunsa baka ce za ka bashi ɗariƙa? Ko shehinka ya isa? An ji wannan? Masha Allah, daga ina? Daga Bunkure. Abdul Jabbar ne daga Bunkure aka kawo shi. To Allah ya masa albarka, Allah ya ɗayyaba shi, Allah ya raya shi, ilman nafi arzkan wasu an barkatan mustamirra, umran fi khidmatillah dawila, Allah mai albarka. Ku ji jama'a mai annabi yake faɗa. Ya kharuju ilayhi yawma idhin rajulun huwa khairun nasi. Qala Allah hadisi wa fihim Muslim ibn al-Hajjaj wa ghayruhu. Hatta malaman hadisi ba wai sufai ba ne kawai, sun haɗu kan cewa wannan khairun nasi din, rajulun huwa khairun nasi, shine Khidr alaihi salam. Haka Muslim ya rubuta a littafinsa, haka kuma mafi yawan malaman hadisi duk suka rubuta cewa Khidr ne, mafi yawa don haka suka ce.
To kun ga kenan yanzu dan Allah da Annabi jama'a mun yi daidai mu kankanta Khidir dan mu biya buƙatar ranmu. Yanzu jama'ar da za mu tara ta da kaskanta Khidir, me amfaninta? In dai ba za ta taru a dalilin girmama Khidir ba, ta da amfani, ta tafi. Khidir duk a waliyan Allah ba da wanda za ka gama shi in ba ire-irensa da nassi ya faɗi su ba, irin su Uwaisul Ƙarani, irin su Mahadi, irin su Khidru da ire-iren wannan ɗabakar. Waɗannan rashin ladabi ne ma ka daidaita wani wali da su, ballanta na fifita shi kansu. Dalili, akwai nau'i na ƙasƙanta maganar manzon Allah, tunda su dai da wahayi aka yi tallansu yaƙina. Kai kuma duk wanda za ka yi talla za ka yi ne zannan zannan. An sani husnul zanni shi ma ibada ne, amma ba za ka haɗa zanni da yaƙini ba. Hidru yaƙini ne, shaihina da shaihin ka kyakkyawan zato ne. Uwaisul Qarani yaƙini ne, shaihina da shaihin ka kyakkyawan zato ne. Mahadi yaƙini ne, shaihinka da shaihina kyakkyawan zato ne. Ba gani haka ai ladabi. Kuma shi Shehu Abdulkadir in ya zo kan Mahadin ma ce Imamul Mahadi fa huwa khitamuna. Haka shi wannan shi Abdulkadir yake ladabi ga Mahadi, yana cewa shine khatimul awliya'i, imamun mu Mahadi. To irin wannan duka ya wajaba a dariƙa mu yi wa kanmu nasiha. Irin wannan tattaka irin wannan hurmatun ya ja Allah ya sallada masu kafirta shi wannan, su ce musu ƴan damfara, su ce musu barayi, su ce musu ƴan iska, su ce muna ji. To mu daina. Da fata an gane. Fadalla haza ala wujudil Khadir wa hayatihi. Wannan hadisi ya nuna mana Hidiru na nan rayi, kuma rayuwa irin tamu wannan ta al'ada, ba wai irin ta abin nan ba, ta barzakhu, ta duniya, a gidan duniya. Wataƙila yiwu tunda shi ya zama murakkabi ne gairu adi, ko ba dole ya zama yana cin abinci ba, ba dole ya zama yana shan ruwa ba, ba dole ya zama yana buƙatu irin namu ba, domin mala'iku duk ba sa wannan, kuma suna rayi. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha, kuma suna raye, kuma alaminmu na rayuwa ba barzahu ba. To ta yiwu, Allahu alamu, baya shi irin waɗannan buƙatun saboda rayuwarsa ba irin tamu bace, kuma ta yiwu ma yana yi. To ina ruwan Allah? Ba zai iya raya shi wannan shekarun ba yana ce yana sha? Bishiyar da Annabi Musa ya karyi asuwaki, wanda Allah ya ba da labarin na aka ce sai ya kuma yin, ya ƙara yin azumi, da ya goge haƙoransa, Allah ce sai ya kuma ƙara kwanukan azumin. Tana na yanzu tana ‘ya'ya, bagaruwa ce tadda ita a gun tsakanin zaman Allah shekara nawa ne rayuwa take ta ɗabi'a. Bishiyar tana nan, tana nan, bagaruwa ce ko gabaruwa, gabaruwa irin wanda ake ci wannan da ake siya a Saudiya, kuma mai zaƙi ƙwarai. Ah, to ai dama ni duk sanda na je Ƙahira sai na ji wannan gurin, saboda asaru ne da zaka ji ka da imani. Tana nan kuma har gobe tana 'ya'ya. Kuma wani sha'anin Allah ni ban sani ba ma ko kullun da 'ya'yan jikinta, dan duk zuwan da zan nan da 'ya'yan ba zan je wani lokaci a irin yadda bishiya take ba a ce yau ta daina yi, sai wani lokacin yayi ta yi, lokacin yin ya wuce. Allahu alam ko duk shekara ma yin 'ya'yan take, ko kuma sa'a ake duk sanda zan je tana da 'ya'yan. Ni dai duk da zan je Ɗuru Sinina in na zagaya wadil arba'in na dama yana cikin abin da yake kai ni gurin wannan bagaruwar in tsinke ta. Kwarai kuwa na kan taho da waɗannan abubuwan saboda aya ce. To wai misali nake barwa, ga ta ta rayu zuwa yau, kun ga ya kuma Khidir wannan bishiya ce, har bishiyar ma da ya ga Allah ɗin inda aka inna ni ana Allahu inni ra'ay inna ani in anastu nara inni anastu naran ne ko ba ƙarƙashin bishiya ba ne fil buqatil mubaraka wadi janibil wadi aymani. To tana nan.
Tana nan bishiyar har yanzu. To idan ya me yau zai zuwa Allah ya raya Khadiru alaihi salamu zuwa yau, ba gaba yake da bishiyar ba? To ita ba ga ta raye. Da haka jama'a, wa haza huwa ainu mazhabi ahli tasawufi, sufaye akan haka suke. Khadiru yana raye, masu Musa rayuwa Khadiru mutanen da ba su da ilmami ne na baɗini, wanda zahiri suka sani, ba su san jaibu na kudurar Allah ba. Wa minhum man kanu yad'una liqabi jaratan ma, akwai waliyan da suke cewa suna ganin Khadiru, akwai waliyan da suke magana da Khadiru. Wasu salafiyatu yunkiruna alaihim zalika wa tazi'una bil qa'ilina bihi. Salafiya su suke Musa kamar su Ibnu Taymiyya, saboda ma ai wanda ma darra wahaju shamsi ya yaƙin yake ne lam tazal dahruha amya, suke cewa bai cuci hasken rana ba dan makafi sun ce ba ta da haske, sai zama ba ta da shi, san idan sai yana rufe ne. Idan sun ce Khadiru ƙarya ne dan ba su da hasken da za su gan shi ne. Mu kan mun yadda saboda wanda suka ce mana suna ganin Khadirun nan, mun san ba za su yi ƙarya ba. In ba dan suna ganin sa ba za su ce suna ganin sa ba. Fadalla inkaruhum hadha ala annahum laysu min ashabihi. Da haka masu cewa ba Khadiru suna kaskanta lamarin Khadiru, wanda ya nuna me ba sa cikin jama'ar Hidiru. Inda izin bi dalili kufrihim bi wujudi wastiza'ihim bihi. Wastiza'uhum din amai da shi wastiza'ihim, ma'ana waw din za a cire a yi mata kursi. Tambihul li ba'd sufiya, shi ka gani ma duk kun ga jama'a nasihar da na gayi ma a rubuce ma na yi ta. Galiban sai na gama magana sai kuma ta zo ga ta na rubuta. Na ce nake cewa tambihi ga sufaye. Na ƙasan nan tambihun da ɗigo biyu nan a kewaye shi. Kuskuren ɗabi ne. Wancan na farkon shine sunan fasali. Fi hazal hadisi raddun ala ba'd sufiya almutahawinina bi sha'irillahi ta'ala allati amara bi ta'zimiha. A cikin wannan hadisi akwai raddi ga wasu daga sufayen da suke kaskanta ayoyin Allah. Na'am, mun ce sufaye saboda intisabi ma yana cancanta suna, amma haƙiƙar sufaye wanda suka runu da sibga ta tasawufu ba za su irin wannan ba. Shi intisabi iri biyu ne. Akwai intisabi na suna, to shi na ce sufaye har irin mu duk a ce sufaye, amma akwai intisabi na aiki da sufantuwa da abu a aikace, to sufaye kaɗan ne. Sufaye a wannan ma'anar kaɗan ne. Ko ba mu cikinsu, alhamdulillah muna ƙaunarsu. To jama'a, fal Khadiru yasifuhu annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith bi annahu khairun nas yawma zuhurihi li mubarazati ad-dajjal. Hadisi yana ce mana shi Khadiru shine fiyayyen mutanen zamaninsa sadda zai bayyana. Kun ji wannan? Kuma shine zai yi fito na fito da dujal. Dujal zai mai waɗannan abubuwa da manzon Allah ya faffaɗa. Ai na karanta muku hadisin. Zai ba shi azaba iri-iri a kan ridda, amma ba zai yi riddan ba, sai daɗa imani da Allah, ya daɗa imani da manzon Allah, ya daɗa kafirta da dujal. Amin. Wa inda wafati ya sifu nabi sallallahu alaihi wasallam bi annahu a'zamun nasi shahada. Sadda zai wafati kuma, sadda yake raye, a manzo Allah ya ce masa shine khairun nasi. Sadda zai mutu, zai wafati, annabi ya ce shine a'zamun nasi shahadatan inda rabbil alamin. Mafi girman shahada a gun Allah, ya ce Khadiru. Duk da a nan muna ƙayyadewa da cewa na zamaninsa, saboda wasu hadisan da suka faɗi kuma wasu manyan shahidai da suka gabace shi, tare da cewa a ƙudurar Allah zai iya yi ya sa shi fiye da duk shahida a gun Allah ba komai ba ne. To amma dai don a haɗa tsakanin nassi sai ce shugaban shahidai na ƙarshe, waɗannan kuma shugabannin shahidai na farko.
Fa min alwajib ad-daruri almasiru ila hadha alhadisi. To a canja sadin nan da sini, almasiru ne ba masiru ba. Ila hadha alhadisi wa raddi kalami kulli man takallama bima huwa mukhalifun li hadha an-nassi as-sahih as-sarih fi hadha al-abd as-salih al-maqdu'i bi wilayatihi. Daka ya zama wajibi a tafi zuwa ga wannan hadisi jama'a. Wani hadisi ne? Shine cewa a Khadiru shine mafi alkhairin mutane na lokacin da zai bayyana. Khadiru shine mafi girman shahada daga dukkan shahidan zamaninsa. To dole a gaskata wannan magana. Kuma duk wata magana da za ta zo saɓanin wannan da za ta nuna Khadiru yana ƙasa da wani waliyi, to ya wajaba a yi wurgi da ita. Saboda dalilan nan biyu. Na farko, wilayar Khadiru fa jama'a daga bakin annabi ta fito. Kenan yana cikin aiken da Allah ya mai iyar. Da waliyina da waliyinka ba sa ciki. Da zai faɗa. Na. An ji wannan? To bai dace hamayya ta kai mu matsayin mutum zira. Ga abin da Allah ya turo da shi mu watsar mu ce ga wani. Na fata kuna ganewa. Na biyu, idan ka ce shehinka ya fi Khadiru, ko ni ma na ce shehina ya fi Khadiru, sai a ce ya zami da hadisin huwa khairun nasu yawma izin. Mun ta annabi. Na uku, wanda ya ce Khadiru zai zo ya karɓi ɗariƙar wani waliyi, to sai mu tambaye shi a hannun wa? Taurai. Idan a hannun shehinka ne, ai shehinka ya wuce ba a kuma ce zai dawo ba. Kaga sai mu ce wannan ya zama san rai, shine magana da ba nassi, ba wani dalili akan ta, kawai wani ya koshi ya faɗi ta. To kai ka faɗa ni faɗa, addini sai rushe wata ran. Ai shi addini me yasa ki addini? Sai an samu hujja ta cewa wannan abun Allah ya san da zamansa, Allah ya yi umarni, sannan ya zama addini. Amma ka shata ka faɗa, gobe wani ma zai shata ya faɗa, sai a waye gari wata ran ba addinin kuma. Kun gane wannan? Sai ka tambayi wanda ya ce Khadiru zai karɓi ɗariƙa ta, sai ka ce masa agunwa. In ya ce agun shehin na, sai ka ce shehunka ya mutu, kowa ya ba da ɗariƙa dan da ya ci gaba da bayarwa. Bayan mutuwarsa ya daina ba da ita, wasu ne suke bayarwa. A'a, dawowa zai bayar, ka ce ina nassi? Ai shi ma Khadirin mun yadda ne dan nassi ne ci. Da kawai ne ya gaya mana cewa akwai Khadiru, annabi ne ya faɗa. Idan babu, idan shehin ka ba shi zai ba Hadiru ɗariƙa ba, to waye zai bashi? A muƙaddaman shehin ka kenan wani zai bashi. To kaga magana kuma magana ta zama rainin hankali. Kenan ba ma shehin ka ba ne shehin Hadiru, muridin shehin ka ne shehin Hadiru. Daga shehin ka shehin shehin Hadiru ne. To sai mu ce to shi kuma annabi ya ƙaryata ka da kai da duk wanda ya faɗa, domin ya ce Hadiru huwa khairun nas yawma izin. Duk wani ɗan adam da yake raye a duniya, annabi ya ce Hadiru ya fi shi sadda zai fita. To wa za mu gaskata? Tatsuniya ko kuwa magana manzan Allah? Jama'a, duk magana ta saba da ta manzan Allah, wallahi sunanta tatsuniya. Kuma wallahi duk magana ta saba da ta manzan Allah, ka bi ta ka bar ta manzan Allah, sai kun yi tsinace ne da kai da shehin naka. Domin Allah ya faɗa wannan ƙarara, yana na alƙur'ani: istabara allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Ba wani isasshe da aka cire daga wannan. Qala allazina kafaru law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Kun ji fa, wa ma hum bi kharijina minan nar. Duka me ya rage? In wanda zai bi gaskiya biya na sani, wanda zai tsaya na yaudarar kansa ya tsaye yaudarar kansa yana sani. Wallahi da haka sufaye suke, ni dai Allah da ba zan bi su ba. Na ba a mutanen nan ina bin su ba dan babana yana cikin su ba ne, ba dan wanda ya haife ni na ga yana bin su ba.
Bi na daki-daki a ilmance na tabbata abin nan gaskiya ne. Saboda daga radda mahaifina ya ce min iya abin da zan maka na duniya in ɗora ka kan hanya, abin da duk ya saba da na annabi ko ina kai kakkai, na ɗauka daga nan ya kuɓuta. In muka je lahira aka raba gari, to yana da hujjar da zai ban ya karɓi kansa idan ban aiki da wannan sarihiyar magana ta sa. Za a je lahira in ce babana na gane, sai a zo a kira babana, sai a zo a ce da shi to ga ɗanka ya ƙaryata annabi, amma an tambaye shi ya ce kai ya ga kane ko kai ka faɗa. Hujjarsa fa za a nema. Sai babana ce a Ubangiji ƙarya yake mun, na ce mai abin da annabi ya shi za mu lura da shi ma'aikata, na gaya mako mun zan ce da Allah mi in ce ya faɗa, ce to kai baban sai tafi. Haka za a ce da babana. Kai kuma a ce to ka saba wa babanka, ba shi ya ɗora ka kai ba, ku yi can da shi, kaga an raba gari. To ni tunda babana ce mun abin da annabi yayi shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu bar wa shaidanu. Ni babu ruwana, wannan nassi a kansa nake tsaye, dan na san shine abin da mahaifina ya gaya mun kuma da gaske yake. Kuma in aka je lahira da zai kwaci kansa da wannan agun Allah, domin ba zan iya kawo gunda ya faɗi akasin haka ba. In ce ya Ubangiji a tsaye da babana, bari ni kuma in karanta masa gunda ya ce ko magana ta saba ta annabi na riki, in mun zo gaban ka in ce shi na ga yayi banda gun. Ai hujja ake yadda ga kotun duniya haka ta ko da ke ta duniya ana muna irin wacce aka yi mana, amma ta lahira ba a yi. Sai a ce maka to ga abin da babanka ya gaya maka, ya faɗa ko bai faɗa ba, za ka ce ita to ya ka saba. Kuma yau ka ce babanka kana da gunda zaka kada babanka ya ce a'a, in na faɗa ko ta saba ta annabi ka riƙe ta kai ka ɗauta ka bar ta annabin, an je lahira ka nemo ni. Da kana da wannan, da inda ya faɗa ka kana faɗa Allah la aljanna zaka tafi, sai a riƙe babanka. Ku kiyaye wannan. Da haka ya jama'a, wannan shine abin da ya wajaba mu tafi a kai. Raddu kullu kalami man takallama bima huwa mukhalifun li hadha an-nass as-sahih as-sari fi hadha al-abd as-salim maqdu bi wilayatihi. Khadir wali ne maqdu'ul wilaya. Amma idan ka cire irin su waɗannan su Khadiru, su Mahdi, su Waisu da ire-iren su, sauran waliyai waliyai ne a babin kyakkyawan zato. Kuma kyakkyawan zato ibada ne. Na'am, dan kar wani ya kuma raina waliyai. A wannan kyakkyawan zaton fa shi ma fa umarnin annabi ne. Duk wanda ake kyautata mai zato kai ma ka kyautata mai. Hadisi ne sahihi. Haslatan laysa fa qawma min alkhairi shay'un husnu dhanni billahi wa husnu dhanni bi ibadillah. Kar kuma wannan ya jawo su dinga ganin ai lamarin waliyan ma ba yaqini ba ne. To kyakkyawan zaton da ake na walittakar tasu nan shi ma ibada ne. Yawwa, Allah ka tsare mu taɓewa. Wa afdaliyatu ala ali zamanihi ka'inan man kana al-mukhalifu hatta yazkur ala da'awa mustanadan min an-nass al-asahi wal asrahi mimma taqaddama wa illa fa kalamuhu alayhi raddun. Duk girman mai magana dole kawo yadda muka kawo nassi kan cewa Khadiru ya fi duk waliyan zamaninsa. Me wata da'awa saɓanin wannan sai ya kawo mana nasa nassin sarihi sahihi ya fi namu. To in ba haka ba kuma fa kalamu alai raddu, a juyan mai da maganarsa. Jama'a mu tsaya nan, karatunmu na sati mai zuwa fuska ta 7. To masu karɓar ɗariƙa ina tafi kanku yanzu. Fuska ta 7 za ta yi mana bayani akan sifar da ta haɗa tsakanin salafiya na yau da dajjaliya na gobe masu zuwa. Ita ce wacce? Ɗaukan Allah gangar jiki. Na dajajila a gunsu Allah jiki ne kuma na ɗan adam. Ashe ba abun mamaki ba ne don masu sharar fagensu a yau muna ta kitimulli suna ganin Allah mutum ne. Ai tsoro suke ji. Tsoro suke ji, suke kwane-kwane. Amma a gaskiyar magana a gurin 'yan salafiya Allah fa mutum ne. Tarai. Wanda yake sanya yadda da wannan Ko in kana shakka, kana son ka da shakkunka, ɗauko Ijtima'ul Jiyushil Islamiyya fi Ghazwil Mu'attilati wal Jahmiyya na Ibn Qayyim. Za ka ga duk ibn da yake ta ƙoƙarin nunawa Allah fa mutum ne, kamanninmu ɗaya da Allah. Ubangiji da ya tashi ɗan adam a photocopy nasa ya ɗan adam. Shine abin da risalar da Ijtima'ul Jiyushi ta ƙunsa. Kuma wallahi aka samu mai sassaƙa aka karanta Ijtima'ul Jiyushi, wallahi sai ya sassaƙa ma Allah kwabo da kwabo. Komai na Allah za ka gani, komai na Allah za a iya sassaƙa shi. To aku kun ga magana ta girma. Allah kai mana sutura. Masu karɓar ɗariƙa zan mustalƙini suwaye in ba sai ya tashi ba, a inda yake za a bashi. A ya sunanka? Usmanu. To mujaddidi kenan. To Mala Usmanu, muna ma maraba kuma amin. Zan ma talƙini kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Zan faɗa kana ji sau uku, ka faɗa ina ji sau uku. To daga Zariya mai ziyara ne ko kuwa? Na'am, na ce mai kawo ziyara ne? To madalla, daga Zariya ya zo ziyarar mu, Allah ya ba da ladan ziyara. Sannan kamar ina jin ka, amma dukan mu za mu rintsa idan mu. Bismillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Jama'a, kar a manta ga yadda na bayar cewa da gaske nake fa maganar wannan haƙoƙi, bil akhas maganar ran waɗannan shuhada'u da na farko da na biyu, waɗanda hujja ta bayyana ƙarara. Na farko mu ba ma shakka ma, yaƙini ne. Na biyu hujja ta ƙarfafa. Ragowar biyun guda biyun da suka biyo baya, tuhuma mai ƙarfi kan cewa waɗannan matasa duka kashe su aka yi, irin kisan na shahidin farko. To addu'a da na ce za mu haɗu mai ranar Litinin ita ce yanzu kotun da za mu yi ta dandazo a cikinta. Gobe Litinin mu zo mu haɗu, sannan za mu ƙunsa da sauran mazalimu. Kuma yanzu addu'armu da harshen mazulumai za fa mu riskar da waɗanda suka ba wa zalunci mafaka. Ba mu ce ga su ba suwaye, amma wanda za mu gaya wa ya san su. To da su su ma a ciki yanzu a addu'a, kar Allah ya musu yadda suke so. Ba mu ce ga wanda suka yi ba, amma mun tabbata akwai an yi abinda ake cewa ban gishiri in baka manda. An yi musayan maslaha tsakaninsu da azzalamai, su sun musu yadda suke so, su kuma za su dafa musu kan abin da suka tafka na amurƙushe raunana, Saboda suna ganin kamar Allah baya gani, kamar ba yadda zai da su. Mu kuma muna da yaƙinin yana gani, kuma maganta su tafi komai sauƙi gunsa. Da azzalumin da ya yi mana wannan al'amura, da wanda suka taya shi gurin yi, da masu gaba dai gaba dai, da manyan da suka ɗaure wa abin gindi, to gaba ɗayansu mu haɗa su yadda suka faɗan nan. Dama kansu kisan sun ce za su kashe banza. To mu kuma muna cewa wallahi tallahi Allah baya faɗan magana ta faɗi ƙasa banza. Ya rantsi ba wanda zai kashe ran mumini ya kashe banza. Da haka mu a gunmu ba magana kashe banza ba ta taso ba, sai dai akwai abin da yake nufi da yanzu mu sa masa ido mu gani, mun tabbata zai bayyana ko kusa ko nesa, amma mun san ba banza ba. Da duk mai hannu a wannan murɗiyar da aka yi, to Ubangiji ka gada musu gazawarsu, ka sa ƙarshen wannan zalunci da suka aikata ya zama nadama ce a gare su. Babban abin da za mu yi kenan. Yadda na faɗa muku, ba gaban wani mahaluki da za mu kuma zuwa akan wannan magana, babu shi. Ko wani aka kuma kashewa, ya muna musu albishir. Yanzu maganar wani a haɗa da rahotanni a je a kai wa jami'an tsaro, wannan rainin hankalin ba za kuma mu ce marin a da yin yanzu shi zai ba mu damar ɗaukan wannan matakin yanzu. Dan da sai a ce ai ba abu ka'ida ba, ai ba ku zo an sai kuma a Musa ai mana zantuttuka. Yanzu da aka bi, aka yi biyayya, aka yi duk abin da za a yi, hujja ta tabbata, har agun Allah hakan ya fi. Ba za a ce ai gaban kanmu muka yi, raina doka da oda muka yi, muka bata isa ba. A'a, mun ba ta girmanta, iyakar yadda duk za a bayar mun bayar. Kuma sai da aka je gabar da ta fito mana ƙarara, raina mana hankali ake yi. Abu an gane abu sosai sarai sarai an gane, illa kawai yadda masu ɓarnar suka faɗa kan su yi dama sun ce suna da kyakkyawar alaƙa da manya, ko in mun kashe ku mun kashe banza. Eh to mun kuma yanzu muna son mu gurfana gaban Allah, su su gurfana gaban iyayen gidansu, mu mu gurfana gaban Allah, a zuba mu gani. Mu dai mun sani uban gidanmu baya bacci, baya gyangyaɗi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kuma mun sani fa'alun lima yuridu, bai taɓa sa abu a gaba ya gagare shi ba. Kuma mun yi imani tun fil azal yake, kuma har abada akwai shi, ba zai gushe ba. Amma nasu iyayen ɗakin ƙarya ne, gazazzu ne, masu gushewa ne, kuma buƙatunsu kansu ma ba su iya biya kansu ba, balle su biya na wani. Don haka mu haɗu ran Litinin gobe kenan, mu ɗau azumi, mu haɗu a gaban Allah, mu karanta ibtihalatu, mu karanta Alƙur'ani, mu tawassulatu, mu gaya wa Allah. Allah gashi suna kashe mu, sun ce sun kashe banza, kuma hali ya nuna banza suka kashe a gurin bayanka da ba su san ka ba. Allah muna son ka nuna mana isarka, ka bi mana haƙƙi. Kuma ba ma fata Allah ya tsira ka, amma duk wanda aka kuma kashe mana, kawai abin da za mu dinga ɗaukar list muna da sa a cikin sa'arin mugun Allah. Allah ga wana ya ƙaru, muna son ka bi, ba kunta za mu kuma cewa ihin daga kowane ɓangare. Kuma masu kisa su kwantar da hankali, su tsara ɗamara. Yanzu gashi sun samu wannan nasara, an taushe musu mu lallai, kuma an nuna mana rauninmu da gazawanmu, an nuna mana ba mu isa kawo mai ba. Mun gani ƙwarai, mun kuma yadda da hakan, sai dai fa ba mu sallama ba. Ba mu sallama ba, domin mu a gunmu gazazzu ne, gazazzu ne a baban tausayi.
Duk buwayar da za su yi ba su yi Fir'auna ba, kuma duk gasa mun da za su yi ba za ta kai gasa wadda aka yi wa Annabi Musa. Amma wal aqibatu littaqwa. A ƙarshe dai tarihi ya rubuta abin da ya saba rubuta, irin ta ce za ta faru. Kawai mu tsaya ƙofar Allah, Litinin ta zuwa ɗau azumi, mu zo mu tafi kotun da ba a appeal, ba a alfarma, ba a kuskus, ba a zuwa da daddare a kulle ƙofa, ba alfarma. Mu kai wannan ƙarar mu aji a gabansa, kuma taka wata kotu zai harkar su kisa ai ta kashe mu. Ɗaya bayan ɗaya Allah zai bi, wallahi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ku dai mu koma kawai mu sa Allah ido, mu ya ga da gaske muke, za ku sha mamaki. Wallahi wata ran sai tarihi yayi abin da ya saba. Wallahi sai tarihi yayi abin da ya saba. Cewa mala wazo wallahi bai kwanta a banza ba, akwai abin da Allah zai. Haka wanda suka biyo bayansa. To mu haɗu ran Litinin, mu ɗaga tafi mu gaya Allah ga kanan ga sunan. Lamma asafuna bakwai. Mun rashi na babban muƙaddami na Ƙadiriya unguwar ɗan Agundi, Mala Ali Mai Bandiri. Jiya Allah ya karɓi ransa, muka yi majana'iza kafin tafiya garin Jos. Muna sa shi addu'a, Allah ka kai rahama gare shi, kul huwallahu ahad uku ga ruhinsa. To Malam Adamu daga Damaturu da ya huto da ɗansa da aka haifa mai suna na da na fahar da ya aiko da ita, duk gashi an kawo. Muna wa ɗan addu'a Allah ya masa albarka, shi ma muna mai addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Akwai ɗan uwa Busiri da muka tafiyan nan yayi.
Daga cikin 'yan uwanmu 'yan Ashabul Kahfi akwai mai suna Busiri, wanda yana can ya samu labarin tsautsayi na gobara a ɗakinsa. Duk sakamakon ɗakin ya kulle, ba da za a kashe wutar da ƙone masu kayan ɗakin duka. Kafaratun insha Allah, kafaratun insha Allah, kafaratun insha Allah, wa tarfi'an lidarajat wa mahwan lisayyi'at bi iznillahi ta'ala. Mafi girma ai ta yiwu fansar da dama aka kenan, aka bari sai da ya tafiyar abin maimakon ya ritsa da shi a ɗakin, sai ya ritsa da iya tarkacen ɗakin kawai. Ƙwarai kuwa, da an so sai a rubuta masa yana ciki. To amma luɗufi mafi girma sai aka ƙaddara abin ya faru baya ciki. Wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Allah ya maimai da ninke ninke ninken abin da ya rasa a wannan ɗaki nasa. Akwai wanda ma aka ga mahaifinsa ya rasu, mahaifin Alfa, shi ma Alfa na Ja'ir, muna can mahaifin aka yi maiwa shi kuma mahaifinsa ya rasu, muna can tare da shi, dama ya bar shi ba lafiya. Allah ka ji kansa, Allah ka masa rahama.
Wannan daga Damaturu shi yake kai karatu maka Balli, Gyambu, Damaturu.
Masha Allah, ya sunansa? Ya sunansa? Mala Isaku na Damaturu yana aiki.
Ba
Kai ka ce Damaturu.
Balli Gyambu.
To shi ɗan ina ne?
Ɗan nan ne, amma shi yake
Ɗan nan garin ne. To amma yana yaɗa karatu a wasu garuruwa can na gabas.
A gurin Malam Hassan ma yake karɓa shi ne
A gurin hukumar la yake karɓa. To yanzu ga halifansa can. Zawiyarsa tana nan garau, ba abin da ya sami ta insha Allah.
Ƙwarai.
An ci gaba da yi, a ci gaba da karɓa na yaɗawa. Ya Mala Isaka, Allah ya ma albarka. Jama'ar ma'aikin Allah, muna ɗora da addu'o'i. Mu karanta wa iz qataltum kafa bakwai.
Amin.
Yawma izin tuhaddisu akhbaraha bakwai.
Aliyu Bashir aka kawo mahaifiyarsa ba lafiya, yanzu aka yi waya da wata asibiti.
Muna addu'a ga mahaifiyar Alhaji Bashir Adakawa, an maiwa tana fama da jiki yanzu. Allah ya ba ta sauƙi, Allah ya ba ta lafiya. Yana nan ne? To yanzu ya tafi, to Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta sauƙi. Shi ma an ce mun bai ji daɗi ba. Eh, to Allah ya ba shi lafiya. Na.
Allah ƙara ma imani.
Na.
Allah ya dafa ma duniya da
To. Malam Abdulkadir yana roƙon addu'a ga 'ya'yansa, su ma suna kwance ba lafiya. Allah ya ba su sauƙi, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu baki ɗaya, ko mu ce inganta mana ita cikin ɗa'ar Allah saboda girman ma'aikinsa Allah alaihi wa sallama. Yau matubula sara'ir sha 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 kafa bakwai. Wa lahu min quwwatin wala nasir matubula sara'ir. Alam tara ɗaya. Tara kaifa Allah wa ashabi alam yalika inna ma amruhu bakwai.
Ya zal jalali wal ikram. Agisna ya Allah.
An yaqula lahu kun fayakun. Subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Assalamu alaikum jama'a, an saurari karatun Al'ababil na 27 daga bakin Maulana Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya, wanda aka gabatar da wannan karatu ranar Lahadi a Jami'ur Rasuli da ke Sabuwar Gandu Tukuntawa, wato Darul Ƙadiriya Riyadul Janna da ke Sabuwar Gandu. Sautul Kafi Studio su suka ɗau nauyin samar muku wannan karatu. Don ƙarin bayani ya iya neman mu a Sautul Kafi Studio da ke Elmishin Kafin Alhaji Sani Daura, kuma a kira lambar waya kamar haka 08067169301 ko kuma a kira 09031900619. Wassalamu alaikum wa da karatu na gaba.